Domin akwai tashin hankali musulmi, ba fa kafiri ba, ya kasa gane Allah ɗaya ne. Allah rama, akwai fa tashin hankali. Ai ga wanda ake tunanin zai yadda Allah ɗaya ne, wane ne? To sai kuma musulmi yake faɗa in an ce Allah ɗaya ne. A yanzu muna cikin wani yanayi, wani da sunan musulunci ya fito ya ce sunnar Annabi ƙarya ce, sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ne ya kafa satellite, ya gina manya-manyan makarantu, yana neman mai tsautsayi ya zai faɗa.
A dutsen ma ba.
In an yi magana in ce shi ahlul qur'ani, shi mahaddacin alqur'ani, shi masanin alqur'ani ne. Mun fahimta? To jama'a, a cikin al'amarin Allah akwai shakka? Da za a tambaye ka, waye halitta ka? Waye halitta ni? Waye halitta samai? Waye halitta kasai? Kai, a cikin uluhiyar Allah da a cikin sifarsa ta sunayensa da sifofin da kuma rububiyarsa, shin Allah yana da abokin tarayya? Sai Allah ya girma da ɗaukaka ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam: wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Ya ce, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakiz waladan. Ka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba. Kun ga Yahudu sun faɗi, Nasara sun faɗi, masu bautar aljanu suna cewa wai aljanu wai surukan Allah ne. Allah tsine musu. Suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Wannan magana ta yi muni. Allah bai riƙi ɗa ba a cikin halittarsa. Walam yakun lahu sharikun fil mulk. A mulkin Allah, Allah ba shi da abokin tarayya. Annabawa ba abokan tarayyarsa ba ne. Mala'iku ba abokan tarayyarsa ba ne. Bare wani. Tunda aka ce annabawa da mala'iku ba abokin tarayya Allah, to waye kuma ya isa ya zama abokin tarayya? Walam yakun lahu waliyyun min az-zulli. Allah ba shi da wani majibanci saboda gajiya. Allah ba shi da shi. Wa kabbirhu takbira. ‘Yan uwa musulmi, idan mutum yana shakka ba Allah ne yake da control a duk duniya ba, ya je ya duba Alkur'ani, Ubangiji ya ce wa inna lana lal akhirah.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Wallahi lahira da duniya ta mu ce, in ji Allah. Ba ta kowa ba ce, ta waye? Ta Allah ce. Sai Allah mai girma da ɗaukaka yake so ya buga muku misali akan wanda suke ganin wani a cikin halittar Allah, ko wani annabi da yake ganin zai iya magana, ko wani mala'ika, ko wani wali na gaskiya, ko wali na ƙarya, yana da ta cewa zai iya canza wa Allah direction ɗinsa. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhan nasu duriba masal.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhan nas, ko an sa mana. Sai ya ce duriba masalun, an buga wani misali. Waye buga misalin? Ya ce fastami'u la, ku saurara. Domin Allah ya nuna wahadaniyarsa. Sai ya ce me?
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Innal ladzina tad'una min dunillahi, duk wanda zaka buɗe baki ka kira in ba ca ka ce Allah ba. Da zaka buɗe baki ka ce Annabi Adam, ka kafirta. Annabi Nuhu alaihi salam, Da sunan bauta, kamar ka shiga bala'i ka ce ya Adam, ya kaza, ya kaza, duk annabawan Allah da manzanni, duk mala'ikun Allah, duk halittar Allah, in dai ka shiga musiba ka buɗe baki ka kira wata halittar Allah, sai Allah ya ce to duk wanda kuke kira kowaye, ya ce lan ya kadu zubaban, ko kuda ba su iya taimakan sun halitta ba. Kuda alarama.
Wala wuce ma'ula.
Yaya sunan kuda jam'insa da mufradinsa?
To duka ɗaya ne.
Ba ɗaya ba ne.
Kudaje. Kuda kudaje.
A'a, wannan Hausa ce ta yara.
To.
Sunan kuda kuje.
Na'am. To.
A jami'a na karanta. Kuda da yawa.
To jam'in.
Kuje guda ɗaya.
To ɗaya.
Ka gane?
Na'am.
To sai ka ce lan ya kalu zubaban, ko kuje bisa halitta ba. In ka ce kuda ma da yawa. Kuje. Kuda ƙwaya ɗaya bisa halitta ba. Sai bisa halitta shi ba, sai Ubangiji ya ce wala wista ma'ulahu. Ko da duk duniya halittar Allah sun taru domin su halitta kuda, annabawan Allah masu daraja su taru, babu shay'an, kuda ko kuje zai je ɗau wani abu ya kwaɓe wani abu daga jikinsu. Muƙaddara Inyas ya dama fura, ba an ce shi ma lam yalid wa lam yulad ba? To muƙaddara Inyas ya dama fura, sai aka ce da kuda zai je ya hau kan fura ya ɗan ɗebi wani abu ya tashi a guje, la yastanqizuhu, bi sai kamo gudan ba. To in ku haka ne, mai riƙon Inyas, mai riƙon Halluti da Imbabi, mai riƙon Yesu, mai riƙon Uzairu, mai riƙon duk wata halitta ba Allah ba, da ufa ɗalibu wal maɗalo. Mai neman taimako a gurin wani Allah da wanda ake neman a gurinsa ya raunana, wanda ba zai iya ƙwato furarsa a gun ƙuda ba, wanda ƙuda ya guje masa. Jama'a, Allah yana mutuwa? To duk wanda zai mutu zai iya taimakonka ila abadul abad. To yau ina annabawan Allah? Ashe ba za su iya tsaya maka a duniya ba. Da rayuwarka, wane ne alhayyul qayyum? To ashe mala'iku ma ba za su iya riƙe duniya ba. A'a, bare shehunai wanda mutane suka naɗa. Mutane ne suka naɗa su kawai. Barin gaya muku ‘yan uwa musulmi, kun san musulunci yau da fara shi shekara 1460? Tun daga aka ce, Ikra bisin rabbikal ladzi khalaq, tun daga wannan shekarar. Ya shekara 13 a garin Makka, sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya shekara 10 a garin Madina, saboda haka daga hijirarsa zuwa yau 1447. Haka ne? To ka haɗa da 13 garin Makka. To shekarar musulunci kenan. To shekarar shi'a nawa ce? Shi'a ta kai shekara 1000. Amma a ɗeshin lokacin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka sami fitowar 'yan shi'a ƙarƙashin Abdullahi bin Saba'a, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san shi'a ba, bai karantar da ita ba. Sai na Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai na Usman da sai na Umar duk sai daga baya ne rikici ne ya kawo. Sannan bai san Mu'tazila ba, bai san Kawarij ba, bai san Murji'a ba. Waɗannan dai firak adalla na farko baya tsarin addinin musulunci. Ballantana wacce aka haifa kwanan nan bata kai shekara 300 ba, ɗariƙar Tijjaniya. Shi kansa Tijjanin sai da hijira ta 1150 ma aka haife shi. 1150 dududu a yanzu bai kai shekara 300 ba. Amma sai ga wani ya fito a cikinsu, wai idan kana bacci Kaga wani katon raƙumi, to annabi ne.
Inna lillahi.
Ko ku ji wannan murya ba? Ba ku ji wannan murya ba? Ko kun yadda an kaga katon raƙumi annabi ne? Ubanka ne, ba dai annabi ba. Wallahi ba dai annabi sallallahu alaihi wasallam, ubanka ne raƙumin. Shi kuma wani raƙumin dawa a Kaduna sai zo yana, ai annabi hankaka ne, ubanka ne hankaka, ba dai annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ƙarin bayani shi ne mikiya sarkin tsuntsaye, wai annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wa'annan maganganun sun yi daidai?
Ina.
Sun yi daidai?
Ko.
Wani da ya tashi sai ce wai shi ya tsaya ya yi nazari, shi fa yanzu ba Allah ne ubangijinsa ba. Ce, ah, to waye ubangijin ka? Ce Inyas.
Inna lillahi.
Ya ce daga yau shi sunan shi Abdul Inyas, ko ba yi shi ba?
An yi shi.
Yana kurkuku, yana kurkuku. Shi ne wanda ya ce ko Muhammadu ne, a billahi, a bakinsa can ya ce in baya son Inyas, ya ce ko ya taso da kabarinsa za su sa kafa su taka wuyansa. Shi ya faɗa a Kano aka yi shari'ar kuma aka ɗaure shi. Shi ma wani wai shi ya haya sharifai, duk a Tijjaniya ne fa. Wani wai shi ya haya sharifai, wai an ce kai ka nace wa Inyas ɗin nan kana son shi kamar annabi, sai ce annabin ya zunduma mashi ashar. Ko ba yi wannan ba? To inda za ku gane haɗe suke da Yahud da Nasara.
Ƙwarai.
Wannan Yahaya Sharifai ɗin, sai daga cikin kafiran duniya daga can tura sai wani ya ce shi ya yarda a kashe shi a bar Yahaya Sharifai.
Iye.
A jarida fa aka buga.
Ya canje shi.
Yanzu wannan zindiƙin Yahaya Masussuka da ya fito yana ta'annuti a cikin Alƙur'ani, yana masa muguwar fassara. Idan an yi magana sai wa mutane barazana ce, ah, ba a taɓa alaran fa masanin Ƙur'ani ne. To wai cikin bayanansa da aka ce to ya kamata da ya zo ya ce sunnar annabi ƙarya ce, ya kamata a zo a yi zama da shi da malama don ya tabbatar da wannan. Sai ga kafiran duniya, Amnesty International, ba mu yadda ba, ba mu yadda a yi zaman ba, ba mu yadda a takura wa masussuka ba. Wai har a ƙasashen kafirai suka ce ba su yadda a takura wa masussuka ba. To masussukan nasu ne kenan ko ba nasu ba? Sai muka ga wani tsoho na cikin birnin Kano wanda yake cewa ni an raina ni ne, ni da kuke gani na ɗin nan fa na kai wali, ni da kuke gani na ɗin nan na kai mumini, in ji shi fa, wai shi wali ne, shi mumini ne, ya ringa koɗa kansa. Muna leƙawa sai muka ga hango shi a coci da shi da su masussuka da fastoci manyan kiristoci. Shi wannan dattijo da yake cewa ya kai matsayin imani, sai muka yana cewa a daga yau za mu ringa fita da ku kiristoci wa'azi. Saboda haka mutum ya ce a Allah yana da ɗa imani ne, aƙida mutum ya ce shi batijjane ne imani ne, wani ya ce shi baƙadire ne imani ne, duk ma abu shi'a ma imani ne.
Inna lillahi.
Saboda haka za mu haɗu gaba ɗaya mu ringa wa'azi. Ta yanzu mutum ya ce Allah, God the Son, God the Father, God the Holy Spirit, shi ma imani ne. Shi fa Allah ya ce duk wanda ya gaya masa ya ce shi ɗayan uku ne ba imani ba ne. Mai Allah ya ce da kansa?
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Ya isa. Allah ce tabbas ba imani ba ne, kafirci ne duk wanda ya ce Allah ɗayan uku ne.
وما من إله إلا إله واحد.
Wa ma min ilahin illa ilahan wahida. Babu wani abun bauta da gaskiya sai abun bauta guda ɗaya tal, shine Allah. Kuma in kuna jin wai Allah yana da takwara, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qul law kana ma'ahu alihatu.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Da a ce tare da Allah akwai wani Allah, shi ma yana da iko irin na Allah ɗin. Sai ya ce me? Labtagau ila zil arshi sabila. Izan a lokacin labtagau ila zil arshi sabila. To shi ɗaya Allah zai zo wajen Allah da ya halitta mu mai al'arshi ya ce tashi ka bani guri. Inda da akwai, to za su yi yaƙi. Ya kuke tsammani inda Allah da wani Allah ana yaƙi? Wa ke riƙe da sammai? Wa ke riƙe da ƙasai? Wa ke raya mu? Wa ke kashe mu? Waye aljanna? Waye wuta? Wa ke ɗagawa? Wa ke saukewa? Wa ke taimakon bayinsa? Wa ke kawo damuna? Wa ke kawo bazara? Wa ke kawo sanyi? Wa ke ba mu ‘ya'ya? Waye mu maza da mata? Wa yake taimakon bayinsa gaba ɗaya? Wa yake ciyar da mu? Wa yake shayar da mu? Wa ke ba mu lafiya? To yanzu mu ce Allah nan kuma yana da abokin tarayya? Mun yi daidai? To jama'a, ƙungiyar nan tana kiran ku akan tauhidi. Ku zo ku riƙe tauhidi, ku kaɗaita Allah. Na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, faufau ba mai shiga aljanna sai mai tauhidi. Dukkan sallarka da azuminka da zakkarka, in a gurinka Allah uku ne, to wallahi tallahi ba za ka shiga aljanna. Aya ga mutane sun zo ana ta rigima. Wai shin ba za a iya cewa almajiri ba zai zo ce a ban dan annabi ba? Wai a Kano wai har yanzu ba a gane dan wa ake ba da sadaka ba. Da Allah, dan wa muke sallah? Sallah ibada ce ko ba ibada ba ce? Dan wa muke zakka? Dan wa muke haji? Dan wa muke ayyukan alheri? Dan wa muke ba da sadaka? To in ka zo ka ce kai dan annabi ka ba da sadaka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta da kai. Domin shi ma sadakar tashi dan Allah yake bayarwa. Shi kansa in zai ba da sadaka sai ya ce fi sabilillah. Har ma Alqur'ani ya ce wa yud'imuna da'ama.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Inna ma nud'imukum limi.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Kun ji ya ce wa yud'imuna da'ama ala hubbihi. Suna ciyar da abinci ala hubbihi. To wannan damirin hi din shi mutumin ne ko me? Ala hubbihi ai ala hubbillahi. Wa suke cewa miskina wa yatiman wa asira? Sai inna ma nud'imukum liwajhir rasul, liwajhin nabi, liwajhi man? Liwajhi Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda ka duk abin da za ka yi wanda ake kira ibada, dan Allah ake. Wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da ake cewa za a yi kwanan nan, za a yi muƙabala da masussuka, to zai taimaki jahilai ne. Amma mu ba ma jiran a yi muƙabala da masussuka kafin mu yadda sunna gaskiya ce. Ko muna jira sai an yi muƙabala za mu ce sunna gaskiya ce? Eh, ko a yi muƙabala ko a yi munazara ko kar a yi, wallahi billahi tallahi Allah gaskiya ne. Wallahi tallahi Alƙur'ani gaskiya ne. Wallahi tallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Wallahi tallahi sunna gaskiya ce. Wallahi tallahi fiqhu gaskiya ne. Wallahi tallahi shari'ar musulunci gaskiya ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.